Jami'an tsaro sun gano wani muhimmin bayani dangane da 'yan ta'addan Lakurawa waɗanda ke addabar yankin arewacin Najeriya. Amma jama'a, don Allah kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon, kuma ku yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su san halin da arewacin Najeriya ke ciki. Da ɗumi-ɗuminsa, jami'an tsaro sun gano wani sabon bayani akan 'yan ta'addan Lakurawa da ke addabar arewacin Najeriya. Manjo Janar Adamu Laka ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa babu wata babbar barazana duk da ɓullar ƙungiyar Lakurawa a yankin arewacin Najeriya. Ya bayyana cewa 'yan ta'addan na Lakurawa ba su wuce mutum 200 ba kawai, kuma an yi shirin murƙushe su tare da haɗin kan NSA. Manjo Janar Laka ya yi iƙirari ga jama'a da su guji yaɗa labaran ƙarya da kuma bayar da goyon baya ga ayyukan yaƙi da ta'addanci a ƙasar nan. Coordinator Cibiyar Yaƙi da Ta'addancin ta ƙasa, Manjo Janar Adamu Laka, ya kwantarwa da 'yan Najeriya hankali kan ayyukan ƙungiyar ta'addanci na Lakurawa a jihar Sokoto. Ya ce addinin 'yan ƙungiyar bai wuce mutum 200 ba, kuma an fara ɗaukar matakan murƙushe su tare da haɗin gwiwar NSA na Malam Nuhu Ribadu. Manjo Janar Laka ya yi nuni da cewa an haɗa kai ne da hukumomin tsaro domin tabbatar da rushe ƙungiyar baki ɗaya, a cewar rahoton jaridar Vanguard. Duk da sababbin dabarun da Lakurawa ke amfani da su don tayar da hankula, Manjo Janar Laka ya tabbatar da murƙushe su idan jama'a sun ba da haɗin kai. Da farko ƙungiyar ta Lakurawa ta fara ayyukan ne da sunan taimakawa jama'a a kan 'yan bindiga, amma daga baya ta fara sa haraji da kuma iko. PM News, jaridar PM News ta rawaito cewa Manjo Janar Laka ya jajanta wa iyalan waɗanda suka rasa rayukansu saboda ayyukan ƙungiyar, yana mai cewa gwamnati ba za ta yarda da waɗannan ta'addanci ba. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki. Muna godiya.